Nijar da 'yan Libya da 'yan ina-ina, za a ce na yi zagi. To ba zagi ba zan yi, gargaɗi zan yi. Duk wanda ya ƙara min message a WhatsApp ɗina, wannan layi da na ajiye layi ne na business, ba layi ne na zuwa a neme ni ba. Duk wanda yake son kaya zai iya chatting ɗina a
Wata budurwa ta koka kan yadda 'yan Libya suka takura mata da maganganun banza a dandalin TikTok tare da kiranta a tsakar dare. Budurwar, wacce ta wallafa a shafinta na sada zumuntar TikTok, inda ta gargaɗi 'yan Libya da su yi wa Allah su daina kiranta ko kuma su daina yi mata maganganun banza. Budurwar ta ce ta sha samun saƙonni daga 'yan Nijar da ma waɗansu mazauna ƙasar Libya wanda suke turo mata da saƙonni, suke yi mata rikodin, wato aiko da saƙon murya tare da maganganu waɗanda ba su dace ba a matsayinta na 'ya mace. Budurwar, wacce ta bayyana cewa lambar ta da ta ɗora a dandalin ta wanda take gudanar da harkokin kasuwancinta, ta ajiye lambar ne domin yin kasuwanci ba domin neman maza ba. Sai dai an samu wani ɗan asalin Jamhuriyar Nijar wanda shi ma mazaunin Libya ne, wanda ya fito ya mayar da martani tare da jan hankalin 'yan uwa 'yan Libya da su yi wa Allah su daina ɓata musu suna, domin wannan abin da suke yi na nema-neman mata sam ba abu ba ne ba wanda ya dace, domin duk abin da suka yi idan ma mai kyau ne to sun jawo wa alkhairin ga duk waɗansu waɗanda suke cin abinci a ƙasar Libya. Idan kuma suka aikata wani abu na sharri to sun ɓata wa al'ummar ƙasar Libya suna. Inda shi ma daga ƙarshe ya ja hankalin budurwar tare da ba ta shawara, kamar yadda za ku kalla a cikin wannan bidiyon wanda ya wallafa a shafinsa na sada zumuntar TikTok kamar haka.
Ina so in bai ma 'yan Libya haƙuri, abokaina wanda muke cikin Libya na a zaune. Da farko, irin wannan matsalolin kun sha gani da idanuwanku, wannan ba shi ba ne ba na farko. Mace tana business, tana sai da kaya, mutum kawai zai ɗauki lamba ta dinga kiran matan mutane cikin dare. Mata aure ce, budurwa ce, ka yi ta kiranta cikin dare. Hakan ya harzuƙa ta, ta fito ta yi ta maganganu irin wannan. Saboda mu yanzu mu da muke nan tsiraru daga cikin mu su suke irin wannan abun. Amma me? Saboda tsaban mun yi ƙaurin suna, duk wanda aka yi wa irin wannan bata tunanin ko ina ne, kawai mu ne take ciya. Daga Nijar sai Libya. Kuma magana ta fi sabilillah, abin da mutanen kuke ba ku kyauta. Ita magana ta gaskiya idan ta zo a faɗe ta. A ko ina ne. Kwanaki ma na ta yana ta fito ta irin wannan magana. Sefan take ko wace ce wata wadda take tallan waya a Najeriya. Ita ma na a can take. Magana ta Allah, magana ta fi sabilillahi, ba daidai ba ne ba wannan abu. Mu gaya mu kan mu gaskiya, ba wai sai an gaya mana ba. Mu saya kan mutunci, ba wai sai an saya mana ba. Mu tsiraru daga cikin mu ne suke irin wannan abu. Ke kuma hajiya da kika fito kike ta irin wani abu, wannan ba shi ba zai sa wannan matsalar take ta magance. Duk wanda ya kira ki, in dai ba business ba zai ki blocking ɗin shi, ba na abu ba ne ba. Ba laifi ba ne ki blocking ɗin shi. Eh, wannan ba laifi ba ne ba, amma me kin fito kina ta irin wannan maganganun? Akwai wanda shi babu irin wannan akan shi. Amma dalilin da yasa kin fito kin yi irin wannan maganganun, to shi zai je ta ɗauka lambar taki ya ta kiran ki ma don ya ga me ma zaki akai. Akwai mutanen nan da yawa, akwai mutum da aka ce bari na bari, akwai wanda ake ce bari ban bari ba. Kesi da yawa na irin faruwa irin haka. Mu bin mu jin daɗi saboda Allah, wasu daga cikin mu su suke irin wannan abubuwa. Ya mana mu kuna jaya mana, ku yi haƙuri, amma magana ce ta gaskiya idan ta sai an faɗe ta. Ni bata faru ba ga ɗan uwana ko ga na wani nawa. Kun gane? Abu sai in bai faru akan ka ba ne ba za ka ringa tsammanin kawai ba komai ba ne ba. Wannan ba rayuwa bace ba. Mu gyara halayenmu.